Cikakken bayanin shari'ar G-Fresh da Sadiya Haruna. To dama dai Malam Bahaushe ma na cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Yanzu dai al'amarin G-Fresh da Sadiya Haruna ya dangana har zuwa kotu, inda Sadiyan ta tsaya ta tubure ta yi tsayin daka akan cewa lallai ilalla sai G-Fresh ɗin ya sake ta, ko yana so ko baya so. Ta gama yanke shawarar cewa ba za ta zauna da shi ba a matsayin miji. To hakikanin gaskiya dai lamarin auren G-Fresh da Sadiya Haruna wani aure ne wanda ya tada ƙura sosai, musamman a kafafen sadarwa. Kafafen sadarwar ma musamman kafar TikTok, domin a nan ne aka fi baje maganar, aka fi yayata ta lungu da saƙo. Abin da dai kuma ya fi ba mutane mamaki ko kuma ya fi jan hankalinsu akan wannan shari'a ta G-Fresh da Sadiya Haruna shine irin maganganun da Sadiyan take yi a shirye-shiryen kai tsaye da ake yi a TikTok, wato live programs, inda take nuna cewa ai ita san bata maka shi a kotu ba kuma bata ma nemi saki ba. Ma'ana dai ta karyata zancen da G-Fresh ɗin ya fito ya faɗa cewa ta maka shi a kotu tana neman saki. To sai dai dama masu iya magana ma sun ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Maganar kotu ta tabbata kuma har ma an yi zama na biyu akan shari'ar, ga kuma ƙarin bayani akan lamarin.
A jiya Litinin ne dai aka zauna zaman shari'a tsakanin G-Fresh da matarsa, wato Sadiya Haruna, wato shari'ar da Sadiya Haruna ta maka mijin nata a kotu tana neman ya sake ta, tana neman saki daga wurinsa. A wannan shari'ar da cikin ikon Allah ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan zama da aka yi na shari'ar, kuma an zauna shari'ar ne a kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a filin hoki a birnin Kano. An zauna wannan shari'a ne da misalin ƙarfe 9 na safiyar jiya Litinin. A zaman da aka yi, G-Fresh bai halarci zaman ba, wato bai je ba. Wato zaman da aka yi na jiya shine zama na biyu a wannan shari'a. G-Fresh bai je ba, sannan zama na farko ma bai je ba. Amma zaman da aka yi na jiya, ita Sadiya Haruna ta dawo daga Saudiya har ma ta halarci a wannan zama. Kotun dai a cike take makil da al'umma da kuma lauyoyi. Kasancewar watakila akwai sauran shari'o'i da za a yi kafin da aka yi kafin shari'a ta su G-Fresh da Sadiya Haruna, sannan bayan ma an kammala shari'a ta su G-Fresh da Sadiya Haruna akwai sauran wasu maybe shari'o'in da za a yi. Shi yasa maybe kotun ta cika makil da lauyoyi da kuma al'umma. Bangaren mata akwai mata da yawa, ɓangaren maza a cike yake, don ɓangaren maza ya fi cika da mutane. To a zaman dai da aka fara da safiyar jiya ƙarfe 9, lauyan Sadiya Haruna ya miƙe yake wa alƙali bayanin cewa ai abin da ake buƙata akan al'amarin nan kawai suna buƙatar saki ne, wato suna buƙatar shi G-Fresh ya saki Sadiya Haruna ya sauwaƙe mata, kuma suna son sakin ne ta hanyar khulu'i kamar yadda dama kotu ce shari'ar addinin Musulunci. Har ma lauyan ya ƙara da cewa shi mijin ko kuma shi G-Fresh ɗin bai ɗauki mata tasa da muhimmanci ba, tunda har gashi ma bai halarci zaman ba, tunda bai zo na farko ba, zama da aka yi na farko bai zo ba, zaman da aka yi jiya na Litinin shi ma bai zo ba. Ta haka shi kanshi ma bai ɗauki matar tasa da muhimmanci ba, babu alamar ƙauna da soyayya. Saboda haka alƙali kawai ya raba wannan aure kamar yadda lauyan Sadiya Haruna yake magana. To daga nan dai ita ma lauyar G-Fresh ta miƙe take magana akan cewa ai bai kamata a ce za a raba wannan aure ba, take gaya wa alƙali kenan. Bai kamata a ce za a raba wannan aure ba, akwai buƙatar a ba da lokaci domin a sulhunta. A ba da lokaci domin a sulhunta. Har ma ta kawo magana nan da take cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wataala yake cewa wasulhu khair, wato sulhu alkhairi ne. A cikin sulhu akwai alkhairi. Don haka tana buƙatar a ba su dama su yi sulhu. Har ma ta ƙara da cewa ita lauyar G-Fresh ɗin ta ƙara da cewa zawarawa sun yi yawa a wannan lokacin. Don haka babu buƙatar a ci gaba da wato ainihin ci gaba da tara zawarawa. Ya kamata a ce ana ƙoƙarin ragewa ba ƙoƙarin ci gaba da tara zawarawa ba. Daga nan dai alƙali ya yi la'akari da bayanan ita lauyar G-Fresh, ya ce to shikenan za a ba da damar a je su je su sulhunta, wato za a ba su dama su je su sulhunta. Daga nan sai alƙali ya nemi zai ɗaga shari'ar zuwa nan da sati 2, inda shi lauyan Sadiya Haruna ya nemi cewa ai a ɗaga kawai zuwa nan da sati 1. Ita kuma lauyar G-Fresh ta ce a'a, a ɗaga zuwa nan da wata ɗaya. Sadiya Haruna tana kotun ta rufe fuskarta da irin abin da mata suke sakawa, niqab ko liqab ko niqab, ta rufe fuskarta da shi, iya idanta ne kawai ake iya gani. Sai ta ɗaga hannu Take cewa da yake tana ɓangaren mata, dama ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. Sai ta ɗaga hannu take cewa tana da magana, shin za ta iya magana? To a lokacin lauyanta yana bayani, sai alƙali ya dakatar da ita ya ce a'a, ai ga lauyanta mai wakiltar ta yana magana, don haka idan tana da abin da za ta faɗa ta bari a zama na gaba sai ta yi faɗa abin da za ta faɗa. Alƙali ya ɗaga shari'ar, a ƙarshe ɗaga shari'ar zuwa ranar 25 ga wannan watan da muke ciki domin a koma kotu a ci gaba da sauraron shari'ar. To wataƙila dai tunda Sadiya Haruna ta nemi magana kuma alƙali ya bata dama a zama na gaba za ta iya magana. To shi ma wataƙila G-Fresh zai halarci zaman da za a yi na gaban. Idan alkhairi ne a tattare da su zaman nasu, Allah ya tabbatar. Idan kuma ba alkhairi, Allah ya bata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta, shi ma Allah ya bashi abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.